Idan suka girka luwaɗi da zina, kankace mene wannan aiki, ƙasar ta rushe, jama'a sun ɓalɓalce. Daidai wannan guri, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Angwaye, ina taya ku murna, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ba da albarkar aure, haihuwa. Kar ku karkata kunnanku ga 'yan bi ta zaizai ɗin Yahudu masu gudun haihuwa. Yanzu da aka haifi wayannan yara, duk wanda ya ba da gudunmawa aka yi auren nan, Allah ya ma albarka. 'Yan siyasa na demokuraɗiyya na waye a wani gurin fa, ni daban, ku daban. Ta yaya? Ni siyasar musulunci nake yi, wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Siyasar musulunci, annabawa tun zamanin farko su ne jagororin siyasa. Jama'a, siyasar da aka ce annabi na jagoranta, kana iya raba ta da addini? Ba dama. Saboda haka siyasa addini ce. Hizba na jihar Kano mai riƙawa a yanzu, tsayuwarka ofis ɗinka kai aiki, Allah ya nuna. So da haka ina so mu yi la'akari, mu masu wa'azi da ku gwamnoni da ma'aikatan ofis-ofis, sarakuna da sauran wayanda yake wayannan mutanen na jagoranta. Maganar fa kirari fa ba da wani tasiri sai da aiki. Da Malam Aminu Daurawa bai yi aiki na haɗo wannan ba, da ina wannan taron? Da babu shi. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Saboda haka kuke ganin gwanina Ahmad Bola Tinubu, wanda ya ɗaga tutar siyasarsu ya mata kirari da Muslim Muslim. Na ce ina ɗaya daga cikin masu ɗaga tutar musulunci, in kira jama'a ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba? Ni musulmi mai wa'azin musulunci da na ce Muslim Muslim, mai na taɓa nasu? Na hana Kirishin Kirishin ya faɗa ne? Na hana magiro magiro ya faɗa ne? Na hana ɗan tantalbatete ɗan talbatete ya faɗa ne? Amma ni a matsayi na musulmi, Muslim Muslim, sha'a man sha'a au aba. Amma wani zai ce ai to demokradiya ne, ai akwai suwa ne ba sa sallah ba, ai kai ne wakilinsu. To mu muna sallah, muna azumi, kuma demokradiyyar kun ce majority carry the vote. Jama'a, gwauro da gwauruwa, tuzuru da tuzuruwa, Allah ya ba ku abokan zaman tare na aure. Za su iya haɗa wannan taron? To a nan ɗin
Na ga wani, zan iya kiran sunansa, Nura Khalid. Ban taɓa gane cewa bai da basira ba sai kwanan nan. Duk abin da yake yi da na ɗauka wani abu ne. Wai ya je yana hira da wani gidan talabijin, ya ce wai Sheikh Sani Yahaya abin da yake genocide ne. But do you know what is genocide? Do you know what is genocide? Nura, are you in your sense? What I only know, in aka ce abu genocide, is just a deliberate and systematic attempt to destroy a nation or an ethnic group or a religious group. That's what is called genocide. Shin maganar da malam ya faɗa, destroying ɗin wa ya yi?
Da ya ce shi ra'ayinsa Muslim Muslim. Kafin Sheikh ya ce ra'ayinsa Muslim Muslim, a zaɓen 2023 tsohon sakataren gwamnati wa ya fara sukan wannan abun kuma ya ce a gwada a gani? Su ma za su nuna ƙarfin addininsu da imaninsu. Babachir Lawal ya faɗa ko bai faɗa ba? Wanda har yake cewa me Tinubu ya fi ni da shi, ni na fi shi ilimi. Ya fito ya ce za su nuna ƙarfin addininsu. Wannan bai zama genocide ba? Sai faɗin malam cewa zaɓi musulmi ɗan uwansa shi ne ra'ayinsa. Yanzu Nura Khalid, ko da yake wataƙila lokacin da yake faɗan ba a cikin hankalinsa yake ba. Na biyu, inda Nura Khalid ya san true definition of genocide, da ya hango genocide da aka yi a baya 2011, sallar Idi, ba ranar ba fada ake ba, ba tashin hankali. Kuma a ina aka je sallar Idi? A filin ƙungiyar Izala da ta mallaka sama da shekara 20 a wancan lokaci, ba a yanzu ba. Sakatariya ɗinmu na Izala a nan yake tun Sheikh Ismail Idris yana raye. Mataimakin Sheikh Ismail Idris na ɗaya, marigayi Sheikh Usman Muhammad, Allah ya gafarta musu, shi yake ba da limanci a wajen since we were very very young. A nan unguwar Rukuba. A nan muke, a nan Rukubar, a nan muke zuwa muke tarurrukanmu na Izala da gininmu da muka yi. Filin kuma saya muka yi, kuma mallaka muka yi. A nan muke zuwa muke sallar Idi. Ranar sallar Idi 2011, a cikin watan August, wata sallar Ramadana, Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya je wajen zai yi wa'azi. Bayan sun je, sai aka zo aka sa gate, aka hana sauran mutane zuwa. Limamin ma da yake ba da sallah bai je ba. Kuma kun san, Allah ya ji kansa, Malam Sa'idu, kuma kun san dai yadda muke zuwa sallar Idi, hatta kananun yara aka je da su. Haka ne ko ba haka ba? Aka je ana sallah kawai sai aka sa gate aka rufe. A sai a lokacin aka shirya genocide, watakila da hannun su Nura Khalid a ciki, don haka ba san genocide ba. Sai gashi an zo daga ta ko ina, babu mota guda ɗaya da aka fita da ita a wannan wuri, duka an ƙone. To duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ya tsine masa. An yi wannan a Najeriya ko ba a yi ba? Gwamnatin tarayya na wannan lokaci ta ce wani abu? Ina human rights? Ko da yake kun san sakataren human rights a Najeriya Ibo ne, Inyamuri ne. Saboda haka human right ɗin nan ba human right ba ne, Christian right ne. Ba addini suke tsarewa ba. Sannan kuma mutanen da suka je suka yi maulidi na Sheikh Dahiru Bauchi daga Ondo State suke fa. Daga ina? Ondo State suke. Sun yi maulidi, suna hanyar dawowa. An tsare su a Jos, an kashe su ko ba a yi ba? Wannan shine genocide ko maganan malam? So kun ga inda Nura Khalid yayi wata kalma ta Allah wadai akan wannan? Da shi da ire-irensa. Sannan kuma mutane sun tashi daga Zaria za su tafi aure a jihar Plateau, da suka je wani yanki, area Mangu, duk waɗanda suke cikin motar nan maza da mata, wa ya dawo da rai? Nura Khalid, baka san genocide ba ne? Ka ce Allah wadai a wannan?